أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Asabar 2 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 21 ga watan Yuli, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2012. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya a aya ta 46, ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana bene ko kuma tudu na al'ara, inda yake cewa wa bainahuma hijabun, a tsakanin mutanen aljanna da mutanen wuta akwai hijab, wato wata kariya ko kuma wata katanga. Wa alal a'rafi rijalun, wannan katanga ana kiranta katangan a'raf, kamar yadda waɗansu malamai suka fassara. Wasu malamai kuma suka ce hijab ɗin nan da ake nufi kariya ce wanda ba lallai a ganta da ido ba, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sa hajib ko wani abu makamancin wannan, wanda wani lokaci mutum ba zai iya gani da idonsa ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin ayoyi da dama cewa Allah ya sanya kariya a tsakanin manya-manyan koguna guda biyu, ɗaya baya shigan ɗaya, ɗaya baya shigan ɗaya. To wannan hajis ɗin idan ka je ka leka cikin ruwa ba za ka gani ba, ba za ka gan shi da idonka ba, sai dai ka ga wannan ruwa ya yi fari, wannan ruwa ya yi baƙi, ko idan ka taɓa ka ji wannan ruwa da sanyi, wannan ruwa da zafi. Amma a idonka ba za ka iya ganin kariyan da Allah ya sa ya kare wannan ruwa baya shiga cikin wannan ruwa, ko wannan ruwa baya shiga cikin wannan ruwa ba. Kuma masu nazarin ruwa ma suka ce hatta kifayen da suke rayuwa a cikin kowane ruwa, ko da sun shiga ɗaya ruwan za su koma inda suke. Saboda haka ko da hannunka ka ɗiba ka zuba a nan zai dawo kamar yadda yake. Waje ala bainal bahraini hajiza, Allah ya sanya kariya a tsakanin manyan koguna guda biyu, ba kogi guda ɗaya ba ne, suna nan da yawa a duniya, wanda kullum bincike yana fitar da ire-iren waɗannan koguna. To shi yasa waɗansu malamai suka fi rinjayar da cewa lalle wannan al'ara ko kuma alhajis ɗin nan wato wani tudu ne wanda yake tsakanin wuta da aljanna. Allah ya sanya kariya ga mutanen wuta ba za su iya tsallakawa ba, kamar yadda yake kariya ce ga mutanen aljanna ko ma'abuta aljanna su kuma ba za su ji zafin wuta ba. Saboda haka kai ka ce wannan kariya din wato kusa da kusa suke, to a ɗan tsakani ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye mutanen Arab. Suka ce a Arab, kamar yadda muka ambata a baya, suka ce jam'i ne asalinsa na or. Abinda yake nufi da or a ainihin ma'ana ta ɗaya ɓangaren shine abu wanda yake da tudu. Shi yasa idan ka ɗauko zakaran da ya girma ko ya gawurta Ko irin zakarun ƙauye ko na da, akwai wani abu da ake kiransa orfoddik. Orfoddik shine wannan tozon da yake kan zakara din. Menene da Hausa ake kiransa? Waɗansu suna kiransa tajuddin, wato tozo na ainihin zakara. Za ka ga wani yana da shi yana nan jaja-jaja, wani nasa a dunkule, wani nasa da tsawo, ko wani abu makamancin wannan. To me yasa aka kira shi orfoddik? Saboda ya bayyana, kana hango zakara inda yana da wannan mai girma, yana daga cikin alaman da zaka gane cewa eh, lalle wannan rikakken zakara ne ko kuma ya gawurta. Saboda haka suka ce or shine mufrad ko kuma singular. Daga nan aka samu al-arab, shine plural ko kuma jam'i. Saboda haka idan ka ɗauko wancan ma'ana zai gwada maka cewa tallun min al-ardi wa huwa mawdi'un bainal jannati wan nar, wato wani waje ne mai tudu tsakanin gidan wuta da kuma gidan aljanna. Allah ya samu dace. Shine wa alal a'rafi rijalun, akwai waɗansu mazaje a wannan wuri, yarifuna kullam bi simahum, suna sanin kowane ɓangaren mutane da irin alamunsu. Za su gane 'yan aljanna da fararen fiskoki kamar yadda suke gane 'yan wuta da ainihin bakaken fiskoki. Wanada'u, a wannan waje ne za su kira, su kira suwa ashabal janna, ma'abota gidan aljanna, su ce an salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un, ba su samu shiga aljanna ba ko ba su samu karasawa cikin 'yan gidan aljanna zalla ba, amma dai suna kwaɗayi kuma suna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su a cikin su. Yasa kullum ake so cikin rayuwa ka rinka fatan alheri wa kanka, don abin da kake fata kusan shi zai same ka. Yasa kullum kana fatan sharri, to ba mamaki kai din kana sharri ne, shi yasa ma kake tsammanin ai maka sharri. Amma in ne babu sharri a cikin zuciyanka, ko da fitina ko matsatsi ka shiga ciki, to za ka rinka fatan alheri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce me? Wa iza surifat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wa iza surifat absaruhum, idan aka juyar da gannensu, ay ashabul a'raf, su waɗanda suke kan wannan tudu ɗin, aka juyar da gannensu. Malamai suka ce daga nan za mu fahimci cewa ashe ba sa son su kalli ɓangaren wuta. Shi yasa duk lokacin da aka zo aka ce ga wani mutum a ya galgale babu kyan gani, ko ga wani yana cikin tsananin wahala, ko ga wani saboda rashin lafiya ya rame yadda ka san skeleto haka yake, to fa duk mutanen da suke da tunani ko kuma suke natse ba sa son kullum su rinka ganin waɗannan abubuwa. Saboda me? Saboda yana da tada hankali. Za ga wani mai yiwa da ka san shi yana da kiba ƙwarai, to yanzu kuma ya wayi gari gashin nan sun gilile kaman zai tsinke ko kaman zai rabe. To wannan zai sanya ka tunanin abubuwa da dama, duk da kasancewa wannan yana daga cikin ayoyin Allah, yana daga cikin ayoyin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala yake koro mana su a bayan ƙasa, domin mai hankali ya ƙara natsuwa, wanda baya da hankali kuma ya shiga taitayinsa, domin a gwada masa cewa fa duk tsilla tsilla da tsiyan da ya yi a bayan ƙasa, idan Allah ta'ala ya ga dama zai mayar da shi kamar yadda ya mayar da wannan. To duk da kasancewa a shari'ance ana son mutum ya rinka lura da ire-iren waɗannan abubuwa domin su ƙara masa natsuwa da wa'azi ko da imani, to alhali ɗabi'a ta ɗan adam kuma ba ta buƙatan wannan. Shi yasa duk wani abu mummuna ko wanda baya da kyan gani ko wanda baya da daɗi, to ba a son a gani kuma ba a son a saurara. Shi yasa mutanen Arab wanda suke kan wannan tudu ɗin, su ma ba za su juya su kalli yan wuta ba, su riga sun ba su baya. Inda suke hange shine gidan aljanna, suna magana da yan aljanna kuma suna fatan Allah ta'ala ya sanya su a cikin gidan aljanna. To wai za surifat absaruhum, idan aka juyar da ganin su tilka ashabin nar, ta ɓangaren ma'abuta wuta, qalu, sai su kada baki su ce rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna ma alqawmi zalimin, kada ka sanya mu tare da waɗannan mutane azzalumai waɗanda suka zalunci kansu a nan duniya. Aka ce su bauta wa Allah shi kadai ba tare da shirka da shi ba, Su kuma suka ƙi, suka yi shirka da Allah ko suka yi kafirci. Ko aka ce kada su zalunci haƙoƙin mutane, suka ƙi, suka ƙwace wa mutane haƙoƙinsu. Ko kada su ci mutuncin mutane, suka ƙi, suka ci mutuncin mutane. Saboda haka sun zalunci kansu kuma sun zalunci waɗansunsu. To ya Allah, muna addu'a, la taj'alna ma'al qaumi zalimin, kada ka sanya mutane da mutane azzalumai. Wannan shi yake gwada cewa wato hatta a lahira akwai inda idan aka yi addu'a, addu'an za ta yi amfani. Shi yasa addu'a take da muhimmanci a cikin rayuwa, kamar yadda manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada. Lalle addu'a ita ce ibada, musamman ma a cikin wannan wata, lokacin da mutum zai sha ruwa, ko lokacin da yake cikin azumi, ko da daddare, ko kana wajen karatu, ko kana karatun Alkur'ani, wani abu ya faɗo maka na damuwa ko na buƙata, sai ka yi amfani da wannan dama ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka wannan buƙata. Dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ambaci ayoyi guda uku waɗanda suke magana akan azumi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ya ambaci ayyaman ma'dudat, ya ambaci shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sai kuma ya kawo maganan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sa'annan bayan yayi maganan addu'a, sai kuma ya ci gaba da maganan azumi, uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Malamai suka ce domin a gwada mana muhimmancin addu'a musamman a cikin watan Ramadan, to musamman ma irin halin da muke ciki a yanzu, duniya ta riga ta rikice, a rikice take. Zai yi wahala, wani lokaci mai tunani yakan yi tunani, zai yi wahala a ce duniya ta koma cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya kamar yadda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake. Kaman karewanta ya zo, saboda haka dole abubuwa za su yi ta dagulewa, sai dai a yi ƙoƙari a gyara abin da za a gyara, abin da kuma ya gagara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga ƙoƙarin masu gyara. Amma dai a rinka yin addu'a, domin ba domin addu'a ba wallahi da ba mamaki wannan karatun da muke yi ma ba mu isa mu yi ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Kace Ubangiji ya ce ba domin addu'o'inku ba da Allah ba zai damu da ku ba. Saboda me? Saboda kun karyata a wurare da dama. Ko da mutum ne wanda zaka daga shi yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, zaka samu akwai waɗansu ayyukan ibada wanda baya yin su yadda ya kamata, waɗansu dokoki da aka ce a kiyaye baya kiyaye su yadda ya kamata. To kaga yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama duk addu'o'in da muke yi ma sai ya ki karɓa. Saboda me? Faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Saboda an riga an karyata ayoyin Allah, ba yi imani da ke hakikani yadda ya kamata ba. Kuma wannan babu wani bambanci tsakanin tabaqatul ulama da ainihin wato matsayi na malamai, ko malaman da suke sama da wanda suke tsakiya da wanda suke ƙasa, ko alhazan da suke sama su ma da wanda suke tsakiya da wanda suke ƙasa, balle kuma a ce masu mulki waɗanda suke sama da wanda suke tsakiya ko wanda suke ƙasa. Haka ma talakawan iri-iri ne, da wanda suke sama da na tsakiya da na ƙasa, gaba ɗayanmu faƙad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Tunda za ka fitar da masu kirki ko waɗanda suke ƙoƙarin bin dokokin Allah ba su da yawa, ba za a taɓa rasa su ba, tunda manzon Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati mansurina alal haqq la yadulluhum man khazalahum ko la yaqtuluhum man khalafahum hatta yati amrullah wa hum ala dhalik, aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole a samu masu kwatantawa. To saboda haka tunda musulunci ya karantar da mu cikin ayoyin Qur'ani, cikin hadisai, mu rinka yin addu'o'i, to dole mu yi amfani da wannan dama. Ko da mutum yana cikin zunubi ne ta ko ina, to wala Allah wata rana idan yayi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa masa. Amma waɗanda aka fi amsa musu su ne wanda suka amsa wa Allah, suka amsa kiran Allah, suka yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ka ce musu lalle fa inni qarib, ina kusa da su. Saboda haka fali ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira yayin da ya kiraye ni, ya ce ya rabbana ko kuma rabbana ko Allahumma ko ya Allah. Tunda dama sai mutum ya girmama Allah sannan zai faɗi ainihin damuwansa.
Ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li, lalle su amsa mun, wal yu'minu bi, lalle su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. Idan sun yi haka za su kasance shiryayyo. Akwai sharaɗi na amsa kiran Allah, akwai sharaɗi na yin imani, sannan Allah yake karɓan addu'a gaba ɗaya. Saboda haka muna fata za mu ci gaba da Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya sa mu cika da imani. Mutanen aljanna ko mutanen lahira kusan sun san muhimmancin addu'a, kamar yadda za mu gani hatta kafirai su ma za su yi addu'a a cikin alahira din, suna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar musu da azaba ko kuma a dawo da su duniya ko wani abu makamancin wannan. Amma addu'an su shirme ne, Allah ta'ala ba zai saurare su ba. Amma wanda ma ba su je aljanna ba suna tsammanin za su je aljanna, za su yi addu'a kuma Allah zai karɓi addu'ansu. Qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin, za su ce ya Allah kada ka sanya mu tare da waɗannan azzalumai, saboda haka ba ma son ganin su, ba domin an juyar da mu ba, da ba za mu juya mu da kanmu ba. Shi yasa wani malamin balaga yake cewa wa idza surifat absaruhum, wannan ya gwada an juya su, domin abin da ake nufi da tasrif shine ka juya abu, akwai sarrafawa a ciki. Dalilin da ya sa ma Bahaushe ya ce sarrafawa, asalin kalman da Larabci shine min sarrafa yusarrifu tasrifan. To da aka ce surifat, ko da ke babu tashdidi a ciki, surifat wato an juya, kamar mutum ne yana kallon wani waje sai aka kama kansa, kamar yadda ake kama kan yaro sai a juya ƙarfi da yaji, wanda ko da ya yi ƙoƙarin ba zai juya ba, to zai ji wanda ya kama kansa ya fi ƙarfinsa, saboda haka dole ya bi inda yake so ya je. Shine wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari. Shi yasa da aka juyar da su ƙarfi da yaji suna juyawa farat sai suka ce rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, ya Allah kada ka sanya mutane da waɗannan mutane azzalumai, ya Allah kada ka haɗa mu da su, ka raba mu da su. Kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'o'in su kamar yadda muka ambata a baya da kuma waɗansu ayoyin da za su tabbatar mana nan gaba. Sai Allah ya ce mai
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا, sai waɗanda suke wannan tudu ko wannan wuri ɗin sai su kirayi waɗansu mazaje min ashabin nar, daga cikin ma'abuta wuta, ya arifunahum bisimahum, suna iya gane su ko suna gane su da alamunsu ko da sunayensu. Suna gani ai wane kenan kafiri kaza, ko wane kenan fasiki kaza, ko kuma wane kenan jabbiri kaza, ko kuma wane kenan zindiki kaza, ko kuma wane kenan arne kaza. Suna leƙawa gidan wuta, to za su iya gane waɗannan mutane saboda daman a duniya sun san su. Shine aka ce wannan yana daga cikin dalilin abin da ya daɗa tabbatar da cewa ashabul araf ɗin nan suna kan wani tudu ne, suna iya leƙa yan aljanna su gansu cikin sauƙi, kamar yadda yake in an juyar da su domin su ga yan wuta suna iya ganin su cikin sauƙi saboda suna kan tudu. Shine wanada ashabul araf rijalan ya'rifunahum bisimahum, suna iya gane su da alamunsu. Qalu, sai su ce ma agana ankum, ba abin da ya wadatar gabarin ku minan nari daga wannan wuta, bi ma'ana jam'ukum, taronku ko tara dukiyanku ko tara jama'anku ko ainihin matsayin da kuka samu a nan duniya, duk abin da kuka tara bai wadatar da ku komai ba. Bi ma'ana ma agana ankum jam'ukum, abin da kuka tara na jama'a ko na dukiya bai kare ku daga azaban Allah ba. Wa ma kuntum tastakbirun, da abin da kuka kasance kuna yi na ainihin girman kai. Wastikbarukum anil iman, girman kanku gabarin imani, saboda ku manyan mutane ne ko masu kuɗi ne ko masu mulki ne, to a yau kan mun ga zahiri wannan matsayi na girman kai a duniya bai kare ku daga azaban Allah ba. Wa yaquluna lahum, sai su kara musu da cewa mushirina ila du'afa'il muslimin, suna gwada musu ga masu raunin musulmi mun leka su mun gansu a cikin gidan aljanna, wanda kuka faɗi baƙaƙen maganganu a kansu, ga abin da suka ce a ha'ula illazin
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
A ha'ula'i, yanzu shin waɗannan mutane ne waɗanda yake talakawa ne ko marasa galihu ko waɗanda ba su da fasali a duniya, waɗanda suka yi imani, kuna kushe su, kuna aibanta su, kuna ce idan an je lahira ma yadda Allah ya bambanta a nan duniya haka ma zai bambanta tsakaninku a lahira? Akwai manyan mutanen da suke tunanin haka. Wani yana gani yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi bunƙasa a nan duniya, idan an tafi lahira ma haka ne, Allah zai bashi bunƙasa a lahira. Saboda haka wanda yake talaka a duniya, to idan an je lahira ma talaka ne. Kaga Allah ba azalumi ba ne, Allah ba azalumi ba ne. Wanda ya zamo talaka a duniya a je lahira ya zamo talaka, ko wanda ya zamo matalauci a duniya a je lahira ya zamo matalauci, wanda ya hadu da jarabawa ta rashin lafiya ko wata matsala ko illa a nan duniya, idan aka je lahira ma a yi ta tafiya. To wannan shine capitalism. Allah kuwa baya capitalism. Domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ko ya gina ainihin halitta akai shine adalci, shine adalci. Kuma ya riga ya yi bayani tuntunin, ya ce lahiran nan na mai rabo ne wanda ya yi aiki. Aikin ka shine zai fitar da kai ranar tashin alkiyama. Kai da Allah ya baka kuɗi ko ya baka mulki ko ya baka fawa, ya sauwaƙe maka hanyar shiga aljanna ne cikin sauƙi. Kai ma talaka, kai ma matalauci, kai ma mai illa ko marar lafiya, kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka hanya ce ta shiga aljanna cikin sauƙi. Yaza idan kana fama da tsananin talauci, ka zo ka zauna kana ce Allah ya isa, gaskiya ni kan ba a kyauta mun ba, to waye bai kyauta maka ba? Idan ka ce Allah ya isa, kai kana ganin Allah bai baka ainihin wadata ba, saboda haka bari ka je Allah ya isa, da kana da dukiya da ka yi kaza, da ka yi kaza. Allah sarki, shi wanda aka baki dukiyan za a yi masa tambayoyi, wanda aka baki mulki za a yi masa tambayoyi, wanda aka baki lafiya za a yi masa tambayoyi. Duk ni'iman da Allah ya yi maka zai maka tambaya akai. Summa la tasalunna yawma idhin anin na'im. Duk irin ni'iman da Allah ya maka a nan duniya sai ya tambaye ka ranar tashin alkiyama. Saboda haka kai da baka samu wannan ni'ima ba, to fa an rage maka wannan rikici ne. Ana zuwa point din da za a yi wannan bincike sai a ce a'a, kai ne yalla baya wajen mala'iku, sai su ce ka wuce, sai dai in wata karuma ruma ta hana ka wucewa, amma dai za a ce maka wuce abinka, saboda kai ba za a yi maka bincike akan wannan ba. Saboda haka wani rashi ma daga Allah baiwa ce, kamar yadda yake wata bayarwan ma daga Allah ita ma baiwa ce, matukan an yi amfani da waɗannan ɓangarori yadda ya dace. To a wancan lokaci, kamar zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an samu mutanen da suka zo suka ce ba za su yi imani da manzon Allah ba saboda waɗanda suka yi imani da shi talakawa ne. Akwai irin su Bilal, asalin sa bawa ne, idan ka gan shi ma wato baki ne, ba wai bakake irin mu ba, a'a, da za ka samu mai haske a cikin mun kasa shi a cikin Larabawa za su kira shi baki ko su kira shi asmar, saboda suna ganin fatan za su gane cewa wannan ko yawan wanka ne ko abinci mai kyau ne ko kuma haske ne ko inuwa ne ya haskaka shi, amma ba nasu ba ne. Saboda haka suka taki ko da za su yi tsegume sai su ce bakin nan, kuma kowa ya kalla zai yi amince cewa bakin nan ne ko da ko mai haske ne. To suna ganin Bilal bawa ne asalinsa, wanda an kamo shi daga wani waje ya zo bawan wani, wai su ne waɗanda suka yi imani kuma da Alkur'ani da sabon annabi ko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To in aka ce irin waɗannan kaskantattun bayi a idon duniya su ne wanda za su yi imani da annabi, to ya kuma za a ce manyan mutane masu shiga ainihin jifa-jifai? Wato a wancan lokaci kamar wanda suke hawan raƙuma su ne wanda suke shiga jifa-jifai, ko kuma waɗanda suke manya-manyan gidaje masu manya-manyan benaye ko masu manya-manyan katanga, kamar yadda ake samu a nan duniya a zamanin yanzu. A zamanin annabi ma akwai waɗanda yake suka gawurta suna da kuɗi, sukan yi waɗannan manya-manyan gine-gine, kowa ya zo wucewa ya san gidan mai hali ne. Suka ce to sannan waɗannan ne za su zo su yi imani da annabi? Ba zai yi ba. Sannan kuma a cikin waɗanda suka yi imani da annabi akwai makafi. Ya za a yi a ce makafi waɗanda suke da illa ba su gani, Allah ya kama ganin su, su yi imani da annabi, sannan mai ido kuma ya je yi imani da shi? Mutanen da suke sanya fatu wanda idan zafi yayi zafi wari suke yi. Wannan yana daga cikin ma dalilin da ya sa waɗansu malamai suka ce aka kallafa wankan juma'a. Saboda me? Saboda duk lokacin da aka zo sallar juma'a, waɗanda suke zuwa daga ƙauye tufafinsu sun yi ne da fatan dabba, Wanda aka jeme. To da zaran zafi ya yi zafi, sai wannan fata ta ɗumamu, sai idan iska ta kada sai wari ya rinka tashi, wanda yake kusa da wajen sai ya rinka toshe hancinsa. Sai aka ce to idan mutane za su zo masallaci na sallar Juma'a, to su yi wanka, domin wannan zai taimaka wajen rabuwa da wannan wari din. Shine waɗancan sanadidul kuffar, manya-manyan kafirai, suka ce waɗannan mutanen da suke fama da talauci, wanda rigansu guda ɗaya ne, idan ta yi datti ba su da rigan da za su sanya su wanke wannan, sa'annan kullum suna cikin aiki, aikin wahala da waɗannan tufafe, aikin da ba na wahala ba da waɗannan tufafe, idan sun yi imani, sannan mu kuma masu daraja, masu tufafe iri-iri, wanda muke da wadata, muke walwala, mu ne kuma za mu je mu yi imani mu zauna tare. Saboda haka sai suka yanke hukuncin cewa tun da wannan annabi ya bayyana, talakawa da marasa galihu da marasa daraja a idon duniya su ne suke imani da shi, to idan an je lahira ma ba abin da Allah zai ba su, cikin wahalan za su tashi ranar tashin alkiyama. To shine mutanen Arab za su tuna da irin waɗannan maganganu, shine za su mai da martani wa kafirai, za su ce a ha'ula'i, yanzu shin waɗancan mutane, alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma, wanda kuka yi rantsuwa a duniya kuka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ba su kowace irin rahama ba, a ha'ula'i, a ɗin nan domin neman fahimta ne. Asalin kalman ha'ula'i waɗannan shine jam'i na haza, wannan. Idan mace ce hazihi, wannan mace. Idan jama'a da yawa ne ha'ula'i, wato bi ma'ana waɗannan, ko kuma man da man sai a ce ha'ula'i, shi ma yana wakiltan waɗannan. In ka ce ha'ula'i ko man wanda, man wadda, ha'ula'i waɗanda, kamar yadda allazi ko allazi ne yake zuwa, ina fata an gane. Saboda haka ha'ula'i waɗannan, a ha'ula'i shin waɗannan, shi yasa mala ya ce istifham takrir wa tawbiq wa shamata. Sun yi wannan tambaya ne don su daɗa jawo hankalin waɗannan 'yan wuta su kalli waɗancan talakawan duniya waɗanda suka yi imani da dokokin Allah ko suka yi aiki da dokokin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsunduma su a cikin gidan aljanna, ga yanzu suna walwala, suna cikin ni'ima. Shi yasa suka ce a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma, yanzu shin waɗannan ne kuka rantse cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ainihin ba su rahama ba? Faqad qila lil ladina aqsamtum ala adami dukhulihim aljanna. To ƙarshe da aka zo a filin alkiyama, muna ji muna gani, sai aka ce ma waɗanda kuka yi rantsuwa cewa tun da wulakantattu ne a nan duniya, to a lahira ma za su tashi wulakantattu. Kawai sai muka ji an ce musu udkhulul janna la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Aka ce ku shiga aljanna, babu tsoro tare da ku, sa'an nan ba za ku yi bakin ciki ba. Ai wa quri'a, sannan an karanta udkhulul janna, bi ma'ana udkhulul janna, aka shigar da su gidan aljanna. Ya zama fi'l madi kenan, fi'l madi udkhulul janna, sai dai mabniyun ala dam liittisalihi bi wawil jama'a. Kamar yadda aka ce udkhulul janna, udkhulul janna fi'l mudari ne, ya kamata ya kasance mabniyun ala sukuni ne, amma liittisalihi bi wawil jama'a fa asbahat al kalima mabniya ala dhammi. Udkhulul janna ko udkhulul janna, bi ma'ana ku shiga aljanna ko an shigar da su aljanna, saboda abin da zai kasance suna aikatawa. Aka ce babu tsoro tare da ku, babu bakin ciki. Wa qul ya udkhilu bil bina'i lil maf'ul bi sigati al madi wa dakalu, suka shiga. Wa jumlatun nafi hal ay maqulan lahum dhalik, aka faɗa musu wannan ranar tashin alkiyama. To wannan yayi kama da abin da Allah ta'ala ya ambata cikin suratul Saffat. Idan yan aljanna suka haɗu a cikin gidan aljanna, abokai za su iya tuna da na ce ina wane, sai a duba gidan aljanna ba za a gan shi ba. Ina wane, wani ma zai ce lalle ni ina da wani aboki, ina wane, sai ya ta dubansa a cikin gidan aljanna ba zai gan shi ba. Ashe wane nan matsiyaci ne. To idan aka bincike mutum ba a same shi a gidan aljanna ba bayan an gama komai, to a ina za a tsinkayo shi kenan? A gidan wuta. Shi yasa yana leƙawa. Malamai suka ce duk mutumin da ya shiga gidan aljanna to baya son ya leƙa gidan wuta sai dalili. Amma in kana son ka leƙa za ka leƙa. Fattala, sai ya leƙa a cikin gidan wuta.
Fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya ganshi fi waqti jahannam. Abokinsa ko mutuminsa da yake tambaya, kawai sai ya ganshi a tsakiyar wutan jahim. Kaga wanda yake tsakiya amma lebe masa tsammani wajen fita. Dama dama wanda yake bakin ƙofa, ko wanda yake bakin ƙofa ne ma ba zai iya fita ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan suka yi yunkuri za su fita, sai mala'iku su mayar da su, su ce ku koma. Sannan kuma a hannayensu akwai maqami min hadid, shine guduma na bakin ƙarfe. Sai mutum ya gwammace ya zauna a cikin wutan akan a kwada masa wannan guduma ɗin. Allah ya tsare mu. Saboda haka idan ya gan shi, to zai kira ƴan uwansa ya ce, amma ga wani a cikin gidan wuta, ga wani. Sai ya kwala masa kira, ya kira shi. Ko da kuwa babu kusanci a tsakaninsu, duk mutumin da yake aljanna abin da duk yake so yayi zai faru. Duk maganan da yayi, duk inda mutum yake zai ji wannan magana. Da waɗansu arna sun yi musu, sun ce hakan ba zai faru ba. To sai ci gaban technology ya kawo mana, aka zo aka samu tangaraho, aka samu telephone, sannan daga baya kuma aka samu ainihin phone. To yanzu ma an ci gaba, wani lokaci sai ka zo abin da za ka yi magana da shi za ka ajiye shi a gefe ne. In kana magana, in ka ga dama, wato duk na'urorin da aka jona da wannan ko a ina ne, ga sunan wireless ne, babu wayan da ta jona su, amma kana magana ana ji a ko ina. Misali ga rediyo nan mafi sauƙi, ga ainihin talabijin wanda za a gani. Shi yasa arnan da ba su samu wannan zamani ba, lalle sun yi hasara ƙwarai da gaske, da suka karyata suke cewa wai lokacin da Annabi Sulaiman ya zo tare da mutanensa da rundunansa zai bi ta wani wuri, an ce akwai tururuwa wanda ta yi magana, sai Allah ya ɗauko maganan ya jefa masa a kunnensa ba tare da sauran jama'a sun ji ba. Sai suka ce a'a, ya za a yi a ce hakan ya faru? Su suna ganin hakan ba zai faru ba. To kaga ƙarancin ilimi shi ya kawo mutum ya yi musun abin da bai sani ba. Shi yasa aka ce ƙaramin sani kokume, law sakatal jahilu lartafa alqilafu. Da jahilai suna shiru akan abin da ba su da basira akai, to da za a samu zaman lafiya, ba za a rinka samun rigingimu masu yawa ba. To gashi yanzu an samu na'urori iri-iri wanda za ka rinka ganin su abin mamaki. Abin mamaki ne yanzu a ce wai a je famfo ne za ka jefa, sai in ka gwada masa hannu ne ruwa zai zuba, ba za ka taba ko'ina ba. To wace irin na'ura ce wannan? Famfo fa na ruwa ba bulewa za ka yi ba, hannunka kawai kana sawa, in ya ji kanshin hannunka sai ya zubo da ruwa. Idan bai ji kanshin hannunka ba, don kana ta taba saman ba zai zuba ba. Shi an yi shi kawai ka sa a karkashi ne, yana jin kanshin hannunka shikenan zai ta zuba. Ga irin kofofin da muke gani wanda a nan ma sun fara zuwa, wanda kana tinkaran wajen sai ƙofa ta buɗe. Idan ka shiga ka zo fita, kana tinkaran wajen sai ƙofa ta buɗe, kana wucewa sai ƙofa ya rufu. In ka je ƙasashen duniya da yawa za ka ga ire-iren waɗannan. To wannan sai ka tsaya kana cewa abu kaza ba zai saku ba in ana bayani. Yasa aka ce ba a amfani da hankali. Domin saboda me? Saboda akwai ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba mu ba. Idan ya ga dama sai ya ba da waɗansu mutane ko ya ba da wani zamani. Saboda haka idan baka fahimci abu ba ko baka san shi ba, kar ka ce babu shi. Kada ka ce babu shi. Allah ya kyauta. Saboda haka a ha'ula'i, yanzu shin waɗannan mutane ne alladhina aqsamtum, waɗanda kai rantsuwa akan su, la yanaluhumullahu bi rahma, cewa Allah ba zai musu rahama ba. To gashi Allah ya musu rahama. Karshe ma abin da Allah ya ce musu, wadkhulul janna, ya ce ku shiga gidan aljanna, la khawfun alaikum, babu tsoro tare da ku, wala antum tahzanun, sa'an nan ba za ku yi bakin ciki ba. Saboda haka idan ya leka, fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, lokacin da ya leka ya gan shi a cikin tsakiyar wuta, me zai ce masa? Tallahi in kitta laturdin. Zai ce tallahi, na rantse da Allah, in kitta laturdin, wallahi kayi kusa ka halakar da ni a nan duniya. Lokacin da muke duniya kayi kusa ka halakar da ni gaba ɗaya. To a nan an ce yayi rantsuwa, wannan ya gwada ranar takin kiyama ma ana rantsuwa. Dama akwai rantsuwa wallahi, tallahi, billahi, wannan ismu zahir kenan. Idan ka ga dama zaka iya fitar da ismul mudmar, wato wanda zaka ɓoye shi a karkashe, ka ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko wa rabbil ka'aba, ko wa rabbi, ko wallazi nafsi bi yadi. In ka ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, ka fitar da sunan Allah.
Wallazi nafsi biyade baka fitar da sunansa ba, wa rabbil ka'aba baka fitar da sunansa ba, ko wa rabbi abi baka fitar da sunansa ba, ko wallazi khalaqani, na rantsa da wanda ya halice ni, nan ma baka fitar da zahirin sunan Allah ba, to shi ma rantsuwa ne. Kamar yadda zaka ce wallahi, ko zaka ce billahi, ko zaka ce tallahi. To wannan ki abin da ya faɗa ya ce tallahi in kitta la turdin, lalle kai kusa ka halakar da ni a duniya, da na bi ka, da na bi ka wallahi la kuntu min al-mudarin, da ni ma na kasance a cikin wuta kamar yadda kai ma ka kasance a cikin gidan wuta. Kai kake ce mana ba za a yi tashin kiyama ba, kai kake ce mana ko da an tashi Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka dukiya, zai baka ni'ima kamar yadda ya baka a duniya, haka zai baka a lahira. To gashi yanzu ka lalace, kana tsakiyar wuta, ka rikice, ka rasa ma ina za ka shiga. To ga waɗancan mutane kuma da kuka wulaƙanta su, su kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce udkhulul janna la khawfun alaikum wala antum tahzanun, ku shiga gidan aljanna babu tsoro tare da ku, kuma sannan babu bakin ciki tare da ku. To wannan ya gwada lalle ire-iren waɗannan abubuwa kamar yadda halaye suka kasance a duniya, to kusan ma a lahira haka za su kasance. Sai dai bayan mutum yayi wannan, to kuma babu bakin ciki a cikin zuciyarsa, don ransa ba zai ɓaci ba, ba zai shiga damuwa ba. Saboda me? Saboda me? Aya nake so. Saboda wa naza'ana ma fi sudurihim min gill, mun fitar da abin da ke cikin zukatansu na me? Aka ce gillin shine kyashi, aka ce gillin shine heqed, aka ce gillin shine hasad, aka ce gillin shine hazan, aka ce gillin shine ainihin gate. Duk waɗannan gaba ɗaya za a fitar tsakaninsu da 'yan aljanna da kuma tsakaninsu da 'yan wuta. Shi yasa mutumin da ya leƙa ya ga ainihin mahaifinsa a wuta, to wannan fa ba zai zama masa bakin ciki ba, ko ya ga matansa ko ɗansa, tunda shi waredi ya riga ya shiga aljanna. Sai dai ya masa wa'azi, wa'azin da baya da amfani. Kowaye ka gani a cikin gidan wuta wanda da kuke tare da shi, inda a nan duniya ne zaka ji takaici, zaka ji bacin rai, mai yiwa ma ka kasa bacci ko ka kasa cin abinci. To amma inda an shiga aljanna babu wannan, tunda Allah ya ce fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Babu ainihin dangantaka ma ta riga ta yanke. Dangantaka za ta yi amfani ne idan kun shiga aljanna waje guda, bi ma'ana kun shiga aljanna gaba ɗayan ku. To Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce mai
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
To an ce akwai hadiri, za mu tsaya ne? An ce akwai hadiri, da alama akwai ruwa mai yawa. Akwai hadiri ko? To ina ganin za mu tsaya wannan aya ta 50, ko da yake tana da alaka da maganan baya. Wana da ashabun nari ashabal janna, sai yan gidan wuta za su kirayi yan gidan aljanna, ana fido alaina min alma, za su ce ku kwararo mana ruwa, kishi ruwa ya dame mu, ku zubo mana ruwan aljanna mana, aw mimma razaqakumullah, ko kuma ku ba mu daga abin da Allah ya azurta ku, yunwa ta dame mu. Qalu, sai ainihin su ce, ainihin su mutanen aljanna za su ba da amsa wa yan gidan wuta, su ce inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ya haramta waɗannan abubuwa guda biyu akan kafirai. Duk wanda ya shiga gidan wuta a matsayinsa na kafiri, to yana fama da yunwa da kishirwa bayan azaba. Allah ya kare mu. Alladhina takazu dinahum lahwa wa la'iba. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.